To, godiya nake wa Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya kaddara cewa 'yan majalisunmu waɗannan guda biyar ɗin ashe suna da martaba, suna da mutunci, kuma ashe zaɓin da aka yi musu ba a yi musu zaɓin banza ba, domin ko ba komai mun ga ashe dalilin da sa aka dakatar da su. Wannan dakace shi ya haifar da Kano abin da take ciki a yanzu, duk da bala'in da ake ciki na wannan cuta da barin Allah da al'umma suka yi da rashin gaskiya da cin amana ta saka Allah yake jarabtar mu da annoba daban-daban. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye wannan bala'i. Amma abin kaico, abin takaici shine a ce gari kamar Kano masu attajirai da mashahuran malamai da manya-manyan masu ilimi da kuɗi da mulki da alƙalai da duk wata nau'in rayuwa ta ɗan adam da Allah ya bawa bawa muna shi a Kano. Amma ce gwamnan mu ya buwayi kowa, ya butuna kowa, sai abin da ya ga dama ke. A ce ya ciyo bashi, majalisa ta sahale masa ya ciyo bashin biliyan 50, miliyan 50,000, wai saboda manyan-manyan ayyuka. Ya ilahi, mai girma gwamna, me manya-manyan ayyukan da za a ce mana har wannan kuɗaɗe ba da bayan waɗancan wanda aka ce an ciyo na biliyan 15 na ilimi dole? Shin gwamna, me za ka yi da kuɗi? Kuma wani ayyuka za ka yi wanda da ba a yi ba? Gada ce ba, duk abubuwan da kake ramuka kake ba a zancen asibiti, ilimin da ake zance ma gidoga ce, ba wani abu da za a haifar domin al'umma Kano su mura. Amma ka sani abin da kake yi Allah na nan, kuma wallahi al'azima Allah ba zai kale haƙƙin al'ummar da kake wakilta ba haka kawai ya tafi sarari. Wallahi you can never go scot free, saboda rayuwa ce ta al'umma aka sahale maka, kake da wulayarsu, ya kamata ka san me suke ciki. Kuma wannan abin da kake yi yanzu ba mai baka shawara, ba mai gaya maka ji, saboda kawai dan kana gwamna an ce kana da manjagaran susar bayanka, to ka sosa. Kuma wannan tudu da kace zaka hau na Dala da Goron Dutse, zaka gangaro, to ka gangaro, domin gangare da kai tunda ka ce mutanen Kano, musamman cikin mutanen birni, wannan local government da ke cikin birni, cewa babu abin da zaka nema a hannunta. To ka sani baka da mashawarta a siyasance, domin inda kake a yanzu kaga kana da Kunci da Tsanyawa, ɓangare ka ce, Kano ta Arewa ce, sannan Tofa da Dawakin Tofa ta Arewa ce. Saboda haka yanzu waɗannan da aka dakatar 'yan majalisun nan, baka ganin za su baka na kasu? Mu je zuwa ma ku ciyawa kura. Allah na nan, kuma Allah nan a madakata. Kuma ni a nan ban ga ƙarfin Malam Ibrahim Shekarau ba da ake cewa yana da structure. Shi kansa Kwankwason ban ga ƙarfinsa ba, domin dalili wannan abin da zai haifar da ƙyalin da ake yi, wallahi tallahi ba za ta haifar man ɗa mai ido ba. Dole dole a kawo turjiya ta fuskar duk yadda aka san za a bi doka da oda, a tabbatar da cewa wannan abin bai ba, domin za a saka mu cikin bala'i wanda ba za mu iya fita ba. Ƴaƴayen ma suna cikin wannan bala'i. Allah ya sauke. Ubangiji ka gane da wannan gwamnan, in kuma ba mai ganawa ba ne, Ubangiji ka kautar mana da shi da gaggawa.